الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وأوصيكم بعد نفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, a mahaliccinmu, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda cikin rahamar shi da iyawar shi ya zama na cewa ya haɗa mu a bisa wannan tafiya ɗin ƙarƙashin kiran maulanmu Sayyid Hafizahullah, wanda wannan al'amari ne wanda yake na da girman gaske. To ita wannan tafiya ɗin tafiya ce wacce ba yau aka fara ta ba. Tafiya ta gaskiya ta fara nisa sosai, tunda idan muka duba za mu ga su Sayyid ɗin kansu lokacin da suka fara ta suna da ƙuruciya sosai. To amma yanzu abin da yake faruwa, in muka duba za mu ga su Sayyid sun ɗaran ma shekara 70. To mu kanmu lokacin dai muna ƙanana sosai haka, amma mu ma dai gashi nan mun doshi 60 ne, ba dai 'yan wasu abubuwa ne dai za mu shiga 60 ɗin ko abin da ya kama da haka. Waƴansun mu ma dai sun ɗaran ma 60 ɗin. To wannan tafiya mai albarka wacce ta ɗoru ne akan Ƙur'ani, sannan kuma da ɗaya ɓangaren na Ƙur'ani ɗin, idilul Ƙur'an, wanda shine Ahlul Baiti, wanda lallai babu wata kammalalliyar tafiya wacce ta cika da za ka iya kiranta da cikakkiya kammalalliya wacce ta fi wannan tafiya ɗin. Saboda in ka ɗauko nassin Ƙur'ani za ka ga cewa abin da yake nuni zuwa gare shi shine Ƙur'ani da Ahlul Bait a tafiya wacce take tafiya ingantacciya, nagartacciya. Sannan ka dawo sunnan ma'aiki, hadisai, za ka ga cewa nan ma dai abin da ake nuni zuwa gare shi shine Ahlul Bait da Ƙur'ani. To wanda wannan al'amari ne wanda yake duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ya yi sa'a ya samu wannan fahimta ɗin, to ya gama samun komi a duniya da lahira. Duk wani abu da za ka samu duk kawai sai dai ka kira shi kawai ribar ƙafa, don ba wani abu kuma da kake nema, saboda wannan shine ƙolin al'amari. Illa da mene ɗaya jigon wanda yake babba shine aikata abubuwan da ya fito daga Ƙur'ani ɗin da kuma Ahlul Baiti. To a nan ne fa ake samun mishkila kuma wajen riƙo ɗin da kuma aikatawa. Yawanci a nan ne muke samun wato mafi yawan matsaloli. Za ka ga mutum ya zo ya kama hanya ɗin tiryan tiryan ya riƙe gam, amma kuma ma'ana ana tafiya ga shi ya yarda da komi, ya fahimci abun nan ɗin, to amma sai ka ga bin karantarwan yanda ya kamata tare da ajiye son zuciyan shi a gefe da bin karantarwar Ahlul Baiti da kuma abin da Ƙur'ani ya karantar, da yake su suke karantar da Ƙur'ani ɗin. Su ne suka fi sanin Ƙur'ani ɗin, su suke fassara shi, su suke nusar da mutane zuwa gare shi. To sai ka ga inda ake samun matsala shine wasu lokutan za ka ga muna da rauni wajen ƙoƙarin nannacewa da daddagewa wajen riƙe tafarki ɗin ba tare da son zuciyarmu ko son ranmu ya ebe mu ba. Ba ina cewa 'yan uwa ba a ƙoƙari ba, tabbas ana ƙoƙari. Tunda da yawa za ka ga cewa daga cikin 'yan uwa za ka samu duk waƴanda da yawa akan yi mu'amala da 'yan uwa haka waɗansu mutane sai ka ga lallai sukan gamsu da 'yan uwa ɗin. Sukan ji cewa sun nutsu da 'yan uwan. Kamar akwai wani ɗan uwa da ya zo yake gaya min wani mu'amala ne ya haɗa su. Suna da yawa suke yin wata harka haka. Akwai wani shi ba musulmi ba ne, amma a 'yan mu'amalolin da suka yi sai ya lura cewa wannan ɗan uwan yana da amana. Saboda haka abin da ya faru sai ya zama shi wannan mutumin ba fa musulmi ne ba, ina ga Kirista ne. In ka ga irin amintan da ya yi da wannan ɗan uwan ta fuskacin iya yana ga zai iya ba shi komi ya ajiye mishi ba tare da ya ji wani tsoro ba. Kuma suna da yawa fa suke wannan mu'amala ɗin tasu. Wanda idan ka duba wannan za ka ga cewa irin waɗanda su a'imma suke so kenan, ko kuma irin tarbiyyar da a'imma suke so ya zama cewa an samu kenan tattare da 'yan uwa. Ya zama cewa duk inda ka je mutane za su iya aminta cewa ba za ka cutar da su ba. Su ji cewa za su iya ba su baka ransu su da dukiyarsu da mutuncinsu, ya zamanto cewa ba tare da sun tsorata ko sun samu wani ɗar a cikin ransu na cewa za a cutar da su ko abin da ya kama da haka ba. To wannan abin da su Sayyid Hafizahullah suke ta ƙoƙarin su gina mu a kai kenan. Ya zama cewa wato muna da wannan tarbiyya ɗin, muna da wannan ladabi ɗin ta dukkanin fuskoki. Ma'ana ta kowace fuska aka zo maka za a same ka wato ainihin ba za a ji tsoro ta fuskacin amana da duk sauran abubuwa dai da misali alƙawari, yawwa ga su nan dai abubuwa. Sannan da yake addini ɗin yana da faɗi, daman addini shine aikata abin da su ahlul baitin suka zo mana da shi. To kuma idan ya zama cewa mun iya riƙo da su ahlul baitin kuma mun bi su yadda ya kamata, mun iya ɗabbaka abin da suka zo mana da shi yadda ya kamata. To wannan fa ita ce abin da suke kira da'awa ba da baki ba, da'awa da gaɓoɓi. Wanda wannan da'awa da gaɓoɓin tasirin shi ba a haɗa shi da da'awa na baki. Saboda za ka iya yin da'awa da baki kuma ka zo ka rusa shi da aiki. Yawwa, duk irin da'awan da za ka yi da baki mutum ya karɓa, to fa daga baya zai koma ne ya dawo sai ya sa ido ya ga kuma to yaya aikinka yake. Shi idan ka yi da'awa da baki kamar rabi ka yi, in ya kai rabin fa kenan. Amma da'awa da gaɓoɓinka, to shi wannan da'awa ce wacce take ita complete ce, saboda a aikace aka yi ta, babu wani abin nan ɗarɗar ko abin da ya kama da haka. To yana da gayan muhimmanci kamar yadda ɗan uwa ya yi bayani a bisa irin ƙoƙari da ya zamana cewa ake ta ƙoƙarin yi na a ga an samu sila da 'yan uwa, ta yadda zai zama cewa an san juna. To ku fahimci cewa wannan kamar shimfiɗa ne fa na aiki, na fara aiki wanda yake gagarumi. Ba na manta su almarhum ya mun magana musamman dangane da wannan yanki ɗin, saboda mun tafi wani tabligh inda na san mashina muka hau tun daga Magama. Da muka hau mashina mun tafi wani junction ɗin wani gari da ake ce mishi Geljaule. Da muka je junction ɗin Geljaule muka shiga cikin Geljaule ɗin, haka muka nausa. Allah dai ya sa ba damuna ba ne.
Amma mun yi tafiya mai nisan gaske wanda ana ce mana kamar za mu kusan ɓulla ta Ningi ne ko? Ningi na nan jihar Bauchi. To akwai garuruwan da muka jejje mun yi tabligh a gurin haka. 'Yan uwa ne da kuma 'yan uwa 'yan ɗariƙa suka haɗu. Wani lokacin za ka ga sukan haɗu su yi activities ɗinsu tare. Wanda mun shiga gurin inda gaskiya na ji daɗin wannan tabligh ɗin. Mun je mun samu majalisoci, kamar majalisoci za su kai kusan uku. Wanda duka mun je 'yan uwa sun haɗu muka isar musu da saƙonni da sauransu haka. In mun je nan muka isar da saƙo ɗin, mu wuce can mu je mu isar da saƙo ɗin haka. Bayan mun kammala muka gama muka dawo. Da muka dawo mun zo mun ba wa su almarhum report na ga abin da ya faru kuma ga yanda muka ga gurin. Mun shishiga sannan sai ake ba mu labarin cewa ai akwai 'yan uwa na nan yankin Mil 7 da akwai 'yan uwa a nan area ɗin. Har ake ba mu labarin akwai wasu ma su ba ma 'yan uwa ba ne amma dai sun yi sha'awan harka ɗin. Wanda har aka ce sun yi ko riguna da hotunan su malam a area ɗin haka. Da yake akwai wanda suke 'yan harkoki a gurin haka daga cikin 'yan uwa, sai suka iya fahimtar cewa lallai shauƙin harka ɗin ne dai, amma ba wai sun iya fahimtar harka ɗin ba. Shine to su almarhum ma suke maganin cewa lallai akwai buƙatan ya zama cewa an binciki area ɗin, an kuma san menene, sannan an isar musu da saƙo. To alhamdulillah, kamar maulidin nan da aka yi, na san mun je an yi maulidi a gurin. Kuma 'yan uwa an haɗu, alhamdulillah an je daga nan, wanda shi kanshi na san ƙara ƙarfafawa ne. Kuma abin da zai zama ya ƙara ƙarfafa gwiwa shine musamman malaman yankin da kuma misali shi mai anguwa da sauransu, irin yanayin yanda suka tarbe mu da yanda kuma jawaban da suka yi gaskiya yana da ƙarfafa gwiwa sosai. Wanda wannan yana nuna cewa akwai fata sosai na yaɗuwan da'awa ɗin a area. Wanda menene zai rage? Abin da zai rage shine ƙoƙari daga ɓangaren 'yan uwa kuma wajen yin abin da ya kamata. Ina fata an lura. Musamman ku da kuke zaune a gurin, za mu iya ce muku lallai kuna da nauyi wanda yake mai girma a kafaɗanku, wanda idan aka tsara al'amura na tabligi da nau'ukan shi, ina fata an lura. Wanda wannan na san abubuwa ne waɗanda suke masu faɗi, wanda kuma ba wai abu ba ne na lokaci ɗaya wanda za a ce an yi shi na ɗan ƙanƙanin lokaci an bar shi. Abu ne da ya kamata a doge a yi ta yin shi. Ina fata an lura. Mun taso a da'awan nan da ƙuruciyanmu sosai. Ba wani wanda yake ma da maganan aure ko abin da ya kama da haka. Ba ma maganan aure aka yi ba, wai an yi aure ko ba mu da aure lokacin duka. 'Yan matasa ne dai haka. To amma haka muka ɗauko al'amari, a zauna a nan, a yi, a je can da'awa, a yi kaza, a yi wane ne. Ni nan akwai lokacin da abubuwa na fara aiki haka ina aiki. To amma yanayin aiki ɗin sai ya zama cewa gaskiya idan na ce zan nace ta fuskacin wannan, to ina ga zai iya kange ni daga abubuwan da nake so in yi na ba gudunmawar da zan bayar ta ɓangaren da'awa ɗin. Wanda gaskiya da na ga wannan sai na yi tunanin in nemi wani abun dai yi ɗin. Saboda ba daidai ba ne ka zauna ba ka komai. To amma dai ka samu wani abu da za ka riƙe kanka kuma sannan ya zama bai hana ka gudanar da al'amuran harka ɗin ba. To wanda wannan ya taimake ni. Yauwa sai ya zama tun da na taso ni ba wani abu da ya taɓa katse ni da harka. Babu shi. Yauwa mun ci gaba da al'amura, ana ta da'awa ne ko program za a yi a Zaria ne, a'a ina ne, duk mukan samu lokaci ne. Kuma zame-zame da ake yi a cikin da'irori, karatunka ne, wane ne, duk dai ana yi. To wannan yana da gaya muhimmanci ya zama misali mun yi la'akari da shi sosai. To musamman maganan ɓangaren karatu da kuke magana, na san akwai yara dai waɗanda suke suna tasowa a can. To manyan ma kansu suna da buƙatuwa a karatu ɗin. To ka ga tunda kuna da ɗan nisa, dole lallai zai zama akwai tsari da zai zamanto cewa an yi amfani da shi. Muna da lajinan fodiya da kuma tsare-tsaren al'amuran da suka shafi karatuttuka da sauransu. To wanda wannan ina ga zai zama an yi dai tsare-tsare waɗanda zai zamanto cewa an gudanar da shi a nan ɓangare ɗin, wanda da yake akwai abubuwa dai da ita harka ɗin ta tanada na fuskacin isar da saƙonni, wanda shi kanshi ma makaranta ɗin duk isar da saƙo ne, tunda gina mutane ne ta fuskacin yanda zai zamanto cewa ainihin sun fahimci addini yanda ya kamata da kuma yanda za su tsaida takalif na isar da saƙon addini ɗin bayan sauke nauyin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya zama da cewa yana kansu. Illa iyaka abin da su Sayyid Hafizahullah suka yi ta koyar da mu shine ilimi da tarbiyya tare ake gwama su, ko ba a gane ba. Na san akwai inda yake buga misali yake cewa ba a cewa sai an gama yin ilimi sannan tukuna a ce za a yi aiki, wanda aiki ɗin shine tarbiyya. Har yake cewa yanzu idan mutum zai yi tafiya zai iya ɗangala ƙafan shi ɗaya ne ya dinga tsalle yana ilimi, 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 sannan daga baya sai ya zo kuma ya sa tarbiyya. Ba haka ba ne. To abubuwa ne dai wanda suke dole haka ake yin su. Kuma abin da ya fi nagarta shine ya zama cewa a lokacin da ake tarbiyyantar da ake isarwa da mutane saƙo, to ya zama mutane su ga saƙon a aikace a tattare da su ‘yan uwa ɗin. To haka nan yara idan ana gina su kuma waɗanda suke gina su suna ganin aikin a aikace a jikin su masu gina su, to wannan yakan zama yaran za su tashi da ba su san bambancin aiki da ilimi ɗin ba. Zai zama abu ne guda ɗaya kawai suke ganin shi, kuma za su tashi a kai, za su rayu a cikin shi, kuma duk inda suka je za a ga aiki ɗin da ilimin da tarbiyya ɗin duk a cakuɗe a jikinsu. So wanda wannan yana da gayan muhimmanci ya zamanto cewa gaskiya mun riƙe shi, kada mu yi sakaci ta fuskacin a kiyaye ƙa'idoji da dokokin Allah Tabaraka wa Ta'ala da karantarwar su Ahlul Baiti, wanda wannan in muka duba za mu ga cewa shine asalin karantarwar su malam. Wanda idan muka duba kaman ana ba ina gurin ba ne, amma an gaya mana lokacin da su malam suka fara tafsiri, ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir. To an ce sun rufe Ƙur'anin ne suka ce to a tashi a yi gargaɗi, sai suka tashi aka tafi tabligh. Idan aka je in aka zo aka ci karo da wani abu wanda yake buƙatar a aikata shi, to za a je a aikata shi ne. To haka ya kamata ya zama tunanin ya kasance, yanda zai zamanto cewa a koda yaushe muna tunanin ne, ma'ana muna da wannan fahimtar cewa duk abin da muka karanta to ba wai fa karatu ne kawai ba, ba wai sunan shi karatu ba ne, aiki ne da za a aikata shi. Wanda idan aka ginu akan wannan to gaskiya yana sa al'amari ya zama cewa ya yi ƙarfi, kuma zai zama na cewa ainihin da imani da aiki da ilimi duk suna zagayawa ne a guri ɗaya, duk abu ɗaya ne. Ka gani? Shi sa za ka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ce innal ladzina amanu, sai a ce wa amilus salihati, ko ba a lura ba. Kaga shi imani yana zuwa a cikin ilimi ai, ko ba a lura ba. Sannan aiki kuma shi ma duk dai ɓangaren al'amarin ilimi ɗin ne da aka samu a sakamakon imani da aka yi da abun kuma ake aiki ɗin, sai ya zama cewa gaba ɗaya ya zama wani abu ne da yake ake tafi da shi, wanda zai zamanto cewa shi kuma zai zama ilimi da imani ɗin yana ta ƙara ginuwa, wanda za a samu a kai marhala na taƙawa, a kuma kai marhala na wato ainihin su yaƙini da sauransu, da duka dai marhaloli wanda misali bayan Allah suke iya kaiwa. Ina fata an gane. Sannan kuma kasantuwan shi Ƙur'ani ake ƙoƙarin a aikata, shi sa ya zama cewa za ka ɗabbaƙa Ƙur'ani ɗin a ƙarƙashin kanka kai kaɗai. Sannan akwai ɓangaren shi wanda kuma a al'ummance ne za a ɗabbaƙa shi, wanda ka ga a nan ne ita gwagwarmaya ta ƙara faɗi, ko in ce gwagwarmaya da yake ɓangarori biyu ne. Akwai gwagwarmaya wanda ya shafi gwagwarmaya da nafs ɗinka, akwai kuma gwagwarmaya wanda ya zama cewa za ka yi shi ne tsakaninka da mu'amala da kake yi. Wannan mu'amala duk da cewa yana ta'allaƙe da nafs ɗin da kuma ita al'umma ɗin. To shi wannan kira ɗin za mu ga cewa kira ne da ake ƙoƙarin ya zamanto cewa an fahimta, an gane shiriya ɗin, sannan kuma an yi ƙoƙarin isarwa da al'umma ɗin haka.
Wanda kasantuwan su kansu wayanda suke jagorantan, wayanda suke tafiya akan tsari wanda yake ba shi ba ne ya kamata a tafi a kai, su ma ba su tsallake kira ɗin ba. Su ma ana kiransu ne da cewa lallai akwai buƙatar su fahimci cewa fa mu bayin Allah ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu, ya halicci duniyar da muke ciki. Saboda haka kuma ya aiko mana da littafi, kuma yana umartar mu da mu aiwatar da abubuwan da suke cikin littafi ɗin nan. To saboda haka kuma babu abin da zai hana mu aikata abin da yake cikin littafi. Shi yasa ka ga duk zuban shahidai da ake samu, ai ƙoƙarin aikata abin da littafin ya ɗora mana ne, wanda mahaliccin ya ɗora mana, su kuma suke ƙoƙarin su zama sun shiga tsakaninmu da abin da yake na shi saƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala. Domin za mu ce kamar misali su suna ƙoƙarin ne ya zama cewa mu ba mu aikata saƙon ba. Mu kuma akan hana mu aikata saƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, to ka ga lallai a shirye muke ko da za mu rabu da ranmu ne, in dai akan saƙon Allah da saƙon Ahlul Baiti ne. Shi yasa da za su fahimci abin da muke, mu ba mu ɗauko makami mun fuskance su ba, kamar yadda su Said sun yi musu ishara da wannan. Mu ba makami muka ɗauka ba, muna amfani ne da ilimi da hankali, wanda kuma ba za mu gushe ba muna haka. Sannan lokacin da ya kamata mu aikata abu a aikace, wanda kuma yana daga cikin nauyi na addini, kamar misali abin da ya shafi Falasɗinawa ɗin nan, ai wani nauyi ne wanda yake babba da ya ɗoru akan al'ummar musulmi kacokan ɗinta. Yawwa, wanda dole ne, haƙƙi ne akan kowane musulmi ya fito ya yi Allah wadai da irin zaluncin da ake ma Falasɗinawa ɗin nan. Wanda rashin yin haka lallai illa ce wacce take babba, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tuhume mu akan haka. Ina fata an lura. Kuma naƙasu ne a addinin nan a ce al'ummar musulmi suna nan miliyoyi ko in ce biliyoyi, amma a ce al'umma tana zaune ta zura ido ana zaluntan waɗannan bayin Allah. Ba ma haka kurum ba, mahallin da ya zama nan ne alƙiblan farko na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ya fuskanta, ya zama cewa mutane suna ji suna gani za su bar wa maƙiya Allah. Wanda wallahi in za su samu hali sun ma nuna, don akwai taswiran da suka yi wanda sun rushe Ƙudus ɗin ma gaba ɗaya, babu Ƙudus a wannan. To kaga ƙoƙari da yake fitowa daga ɓangarori daban-daban, misali ɓangaren kamar misali su kansu Falasɗinawa ɗin da kuma Yemen da Lebanon da kuma ainihin ɗungurungun ita jamhuriyar musulunci wacce ta riga ta sadaukar da komai da komai nata. Sun kulli galin wa rakhis, babu wani abu dai da su Iraniyawa ɗin nan ba su sadaukar da shi ba. Kwamandoji waɗanda suke nagartattu, daman shi kwamanda daman an yi shi ne don yaƙi, ko ba haka ba ne? Kwamandan soja don yaƙi aka yi shi. Saboda haka daman duk wanda ya shiga wannan fagen ya san cewa ya shiga fagen shahada ne. Ka gani? Sannan ka dubi mutane waɗanda suke zarata masu ilimi waɗanda ya zamana cewa duka sun tafi akan haka. Ka gani? Zaman da za ka ga kamar a nan Lebanon ɗin da kuma nan Palestine ɗin da Yemen. Yanzu ka dubi irin abubuwan da ake wa Yemen ɗin nan. Amma in ka duba za ka ga kullum ƙara ƙumaji suke da ƙara ƙarfi. Sannan ka dubi Iran inda ta mayar da kanta wani sansani na sojoji, ko ba a lura ba. Wanda ka duba kuraye waɗanda suka riga suka kewaye duniya, wanda suke ƙoƙarin ya zamanto cewa sun durƙusar da duk wani abu wanda ya shafi musulunci. Amma ka duba wannan ƙasa inda ta sadaukar da rayuwarta, wanda ta yadda akan cewa ko menene ma zai iya samunta, sai dai ya same ta. Ba kuma fa akan wani abu, akan addinin nan, musamman kaga akan waɗannan Falasɗinawa, wanda duk fitinar da take fuskanta a yanzu in ka duba za ka ga cewa akan al'umman Falasɗinu ne. Wanda in muka duba za mu ga cewa mu duba irin barazanar da Amerika take a yanzu. To amma su dai sun yi nuni da cewa su ba za su kai wa kowa hari ba.
Amma kuma ba za su daina sauke nauyin da suka san cewa nauyi ne da wajibi ne da yake kansu ba dangane da wannan addini. To kaga inda a ce al'ummar duniya za su iya fahimtar wannan, to da al'amarin zai zo da matuƙar sauƙi. To wannan tafiyar daman daga ƙasa har zuwa can ƙoli haka za mu ci gaba da yin ta. Ina fata an lura. Tun daga cikin gida, kai da iyalinka da 'ya'yanka, da'ira ce ta gwagwarmaya wanda za ku ci gaba da yin fafatawa da ganin cewa yaran da iyalin sun tashi akan wannan turba ɗin. Sannan a ɗan anguwan da ake da shi a ci gaba, sai ya zama kuma a'a ya wuce anguwa har da wasu anguwannin da suke kusa duk sai a haɗu, ya zama cewa ana kan haka har a zo a haɗu a da'ira, a haɗu a ƙasa ɗin. Saboda haka ita gwagwarmayar nan gwagwarmaya ce ta duniya baki ɗaya. Ina fata an lura. Gwagwarmaya ce ta duniya baki ɗaya, kuma za mu yi amfani da duk abin da muke da shi. Ba mu da wani abu mai tsadan da ya wuce mu yi amfani da shi a gwagwarmayar nan. Komai muka samu na gwagwarmayar nan, ba abu mai tsada, babu mara tsada, babu abin da ya fi rai tsada a tattare da mutum ko? To amma addinin ya fi shi tsada. Saboda haka za mu sadaukar da rayuka ne saboda addini ɗin. Kuma ran ɗan uwanka ya fi naka tsada. Yauwa, za ka iya sadaukar da ranka akan ran ɗan uwanka. Shi sa Iraniyawa sun sadaukar da ransu akan Falasɗinawa. Yamanawa suna sadaukar da rai, yanzu ana kai musu hari saboda me? Saboda su kare ran wa'annan Falasɗinawa ɗin. Haka nan mutanen Lebanon. Sayyid Hassan Nasrallah a sanadiyyar me ya yi shahada? Saboda Falasɗinawan nan ne. To amma duk dan me ake yi? Duk saboda an mai da ran zuwa ga Allah ne. Ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin tu'minuna billahi, har zuwa ƙarshen aya ɗin. Ko ba haka ba ne? So wannan yana da gayan muhimmanci ‘yan uwa su zauna su miƙa su shirya ransu. Za ka gina ranka da sallolin dare, da tarbiyya na ibada, da tarbiyya na akhlaq, da duk wani abu wanda yake mai kyau na daga ɗabi'u da halaye waɗanda suke masu kyau, da kuma ƙoƙarin daɗaɗawa da kyautatawa ita al'umma ɗin. Ba don komai ba wallahi, sai don ka sayarwa da Allah ranka ne. Idan ka sayarwa da ranka a Allah ranka, to fa wannan ran zai zama za ka yi ta hidima da shi ne domin ka daɗaɗa wa mutane, domin ka ga cewa al'umma ba su wayi gari a cikin zalunci na danniya ba. Kuma za ka fuskanci azzalumi ne saboda baka yarda a yi zalunci ba, ko baka lura ba, za a fahimtar da su wa'innan abubuwa. Sannan za a isar da saƙon cewa zalunci Allah baya so kuma ya hana a yi. Kuma duk inda ake yi za a je a isar da saƙon Allah a gurin. Shi yasa su malam suke cewa duk kisan da za a yi a Abuja, duk koma me za su yi wa'innan azzaluman, ba za mu daina abin da muke yi. Yanzu ka ga an kama 'yan uwa wajen 200 da wani abu an kai su Kuje, sannan su kuma 'yan uwa mata an kai su prison ɗin Suleja. Wannan shi ne zai sa mu daina? Suna da prison ɗin da za su samu? Ba su da prison ɗin da zai ɗauke mu a ƙasar nan. Ba su da shi. Tabbas ba su da shi. Ko akwai prison ɗin da zai ɗauki mutum miliyan 25? Amma su ci gaba. Suna ƙara ƙarfafa abin ne, kuma suna ƙara tambatsa shi ne. Inda bai kai ba suna ƙara kai shi ne. Kuma lallai yaƙi zai ci su. Yana da gayan muhimmanci su fahimci wannan. Yawwa. Su wani fito su yi wata barazana, su yi wani kashe-kashe, duk suna kisan da suka yi a baya, ai yanzu sun ja baya. Kisan da suka yi a arba'inan da aka yi lokacin su malam suna tsare, mutum nawa suka kashe? Sun kashe mutane da yawa, amma a wannan mutum nawa suka kashe? Za ka ga mutum, ai sun kashe in ya yi yawa su kai 30 wayanda suka kashe. To sun yi baya kenan. Kaga suna kwam gaba suna kwam baya ne. Wanda a yanda za su iya da ya kamata a ce idan suka kashe 100 wani sai su kashe 1000 ne ko? Su zama kamar Isra'iliyawa su dinga yin haka. To amma ala ayyati halin wannan tafiya ɗin ba za ta tsaya ba.
Kuma in Allah ya yarda gwagwarmaya mu kam mun riga ma mun sadaukar da kanmu, kuma muna jin cewa mu abin da ma muka fi buƙata shine mu yi shahada. Saboda babu darajar da tafi girma a ce an ɗauki ranka a kan addininka. Wannan matsayi ne da wallahi muna kwaɗayin shi, kuma muna ganin cewa wallahi in muka samu wannan matsayin da wa'annan bayan Allah suka samu na shahadan nan, wallahi Allah godiyar da za mu mishi muna ƙara godiya gare shi, kuma ma muna roƙo ne Allah ta'ala ya sa wa'annan bayan Allah da suka rigaye mu ya zama cewa ainihin mu ma mun samu irin matsayin da suka samu. To ba zan tsawaita ba, amma dai abin da zan ƙara jan hankalinmu shine wannan ƙoƙari da aka fara, to lallai a dage, kuma kada a yi sanya, kuma ya zama cewa tafiyar ta yi kama da tafiyan Ahlul Baiti. An fahimci abin da nake magana. Lallai yana da kyau ya zama tafiyar daga wajenta in aka kalle ta da cikinta ya zama ta Ahlul Baiti ce. Idan ta samu wannan tagomashin, to ina ga an gama komai. Za ku ga wani irin buɗi ne wanda wallahi ba ku taɓa tsammanin shi ba. Ina fata an lura, saboda Allah yakan jarabci bayi. Idan ya jarabce mu in muka ci, to sai ya mana buɗin da ba ma tsammani. To Allah ta'ala ya tausaya mana ya kuma kasance tare da mu. Da 'yan wa'annan kalmomin nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Ma'a salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.